Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Rayuwar Suhailat na marubuciya Rahama Kabir, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Maman Halima ke karanto muku. Da fatan Allah ya karɓi ibadun mu a cikin wannan goman ƙarshe mai albarka, ya datar da mu da samun daren Lailatul Qadr, amin summa amin. Safwan kuwa bai ce musu uffan ba, ya kamar baya jin hirarsu. Inda son ransa ne da Suhailat ba ta sa ta a motarsu ba, amma saboda baya son ɓacin ranta ne yasa ya haƙura. Haka suka kai ta kawo ta sauka tana godiya. Safwan ya ciro kuɗi mai kauri wanda za su kai 20,000 ya miƙa mata. Kamar ba za ta amsa ba sai kuma ta karɓa saboda tana cikin yunwarsu. Dan bikinta ya kusa. Haka suka wuce tana ɗaga musu hannu tare da hawaye, tana kai can abin da suka aikata ita da Momi. Gashi ba je ko ina ba, ɗan hakin da karaina ya tsole musu ido. Suhaila da ta kaskantar gashi ta zama ita ce a matsayinta, har ta ma fita a daɗin da take jinta ita Salma ce mai ji da kilas. Haka ta tafi tana cizon yatsa tare da ɗumbin da na sani. Salma ta samu wani malamin firamare mai mata biyu zai aure ta a ta uku. Tsoho ne amma haka nan dai ta amince da aurensa tunda yana mata ɗawainiya da Momi, musamman ma wajen zuwa asibiti. Kuma ya ce zai samar mata aiki ta daina yin ɗan wake. Dalilin da ya sa ta amince masa kenan. Wanda Juma'a mai zuwa za a ɗaura auren. Sai Safwan bayan sun isa gida suka baje a falon su suna cin karas. Ya kalli Suhaila da ce, "Bilal, me yasa kika ɗauko mana Salma a mota?" "Saboda kawai ta bani tausayi ne. Baka ga ta lalace ta yaƙune ba, ta ƙara baƙi, tsufanta ya fito sosai fa." Kaɗan suka gani. Ai in dai mutum ya ce tukunyar wani ba za ta tafasa ba, to shi ma tashi ba za ta tafasa ba. Duniya ce ta isa kowa riga da wando, Allah dai ya sa mu fi ƙarfin zuciyarmu. Amin ya rabbi. Kusan wata 4 kenan Abuja Abbatin ya sa aka nema mishi gida a nan cikin garin Kaduna, nan kusa da unguwar su Dadi. Layi ɗaya ke tsakanin su, ƙaton gida ne mai ɗauke da manyan falo guda uku, kowanne da ɗakuna a ciki. Falo ɗaya na Ammi, ɗaya na Umma, ɗaya na Abba, sai kuma wani flat a can gefe mai ɗauke da babban falo. Sai ɗaki huɗu a ciki, wannan shine na Baba wanda Abba ya tanadar masa don yana so su ci gaba da rayuwa tare. Gaba ɗaya suka tattaro suka dawo Kaduna. Sun bar Zara a gidan Alhaji Suleiman saboda karatunta. Amin kuwa an sauya mishi makaranta a nan Kaduna. Dalilin dawowar Abba Kaduna domin ya yi rayuwa cikin dangi da 'yan uwa. Harkokinsa da ke nan Abuja ya sanya wasu suna kula masa da shi, ya kuma fara wani kasuwancin a nan. Murna wajen Suhailat ba kama hannun yaro. Ai tun da sa Abba suka dawo Kaduna, ta matsa wa Safwan ya maida ta gida tunda cikinta ya shiga watan haihuwa. Ba dan ya so ba ya amince mata saboda yana son duk abin da take so, in dai bai kauce addini ba. Haka ya taya ta haɗa kayanta, shi ma ya je ya haɗa nashi kayan. Ya kai ta gidansu ta sauka ɗakin Ammi, shi ma ya wuce gidan Dadi har sai in ta haihu ta gama wanka sa komo tare. Sai dai kuma kullum yana kan hanyar zuwa gidansu domin ya kasa haƙuri a kan rashin ta kusa da shi. Har wani lokacin Dadi yana yi mishi tsiya kan ko a maida ta ne kawai saboda yana ganin an takura shi. Safwan sai dai ya yi murmushi ya sunkuyar da kai, baya iya cewa komai. A safiyar Alhamis Suhaila ta tashi da naƙuda wanda cikinta ya kama wata 9 da sati 2. Cikin azama su Ammi suka wuce da ita asibiti, aka shiga da ita ɗakin haihuwa. Ba ita ta haihuwa sai misalin ƙarfe 3 na rana. Ta sha wuya sosai domin sai da aka yi mata ɗinki har uku. Ta sami yaro namiji kyakkyawa mai kama da Safwan. Kankace kwabo sai ga dangi, tun kafin su isa gida suke ta samun kira a waya. Sai bayan sallar magariba aka sallame suka isa gida. Ammi ta soma jigilar kula da su. Su mama ita ce mai yi wa yaro wanka. Umma dai tana ɗakin ta tunda suka dawo asibiti sai ta yi kara saboda ɗiyar fari. Murna wajen Safwan ba a magana. Bayan an yi wa yaro wanka, Ammi ta danƙa shi a hannun Safwan ta ba su guri. Safwan ya ƙura yaron ido kamar zai haɗiye shi don so. Yana murmushi ya ce, "Allah na gode maka da ka bani wannan kyakkyawar kyauta mai cike da haiba."
Ya Allah ka albarkace shi ka sanya ya yi rayuwa bisa turbar musulunci. Allah ya raya mana kai Bilal. Ya ƙare magana yana manna mishi kiss a goshi. Safwan da Suhaila sun gama yanke shawarar Bilal za su fara yi wa takwara kafin Allah ya ba su wata haihuwar su yi wa abban Bilal takwara ko Ammi in mace ce suka samu. Sami sun ji daɗi sosai da suka ji sunan da suka raɗa wa yaron. Musamman Ammi ta haɗa wa yaro kayan barka masu kyau da tsada domin sun sanyaya mata rai da suka sanya Bilal. Ana gobe suna mutanen Kano, Maiduguri, Abuja suka cika gida. Su Zara da Khadija har da anko sai hada-hada suke na shirya bikin suna domin gani suke yayuwar kamar su kaɗai aka yi wa. Sun ji daɗin sunan da aka sanya wa yaron. Har da kaya ta siya wa yaron wanda take so a sanya masa ranar suna. Zara jini dama ta saki komai ta mai da hankali wajen karatunta. Ba ta kula kowa domin soyayyar ma ji ta fita a kanta. Duk da ta Hafiz yana ta mata naci amma ta ki bashi fuska. Har wajen Khadija take zuwa yana har wajen Khadija yake zuwa yana kama kafa da ita, wanda a hankali ya soma samun darajar tana ɗaukan wayarsa suna gaisawa, amma sam ta ƙi yarda kalmar so ta ratsa tsakaninsu. A haka da yake haƙuri da ita. Ranar suna yaro ya ci sunan Bilal. Tsayawa faɗin yanda shigar mai jego ta zama ɓata lokaci ne. Dan ta sanya kaya tsadaddu kala-kala tana sauyawa. Ta yi kyau har ta gaji domin an yi mata ado mai ƙayatarwa da kuma zanen lalle tamkar wata amarya. Su Zara ma an shiga an fita sai ɗaukar hotuna suke kamar za su ƙarar da kyamara. Ɓangaren su Ami da su Umma suna ta fama da jama'a. Su Abba ma sun yi taron su na dattijai a gidan Dadi. Can suka yi nasu shagalin suna. An ci an sha an goge wuya da kaji. Ɓangaren Safwan ma ya haɗa tasa liyafar ta abokai da 'yan gurin aikin sun yi walima mai ƙayatarwa gwanin sha'awa. Shi ma kan Safwan ya zuba kaya masu tsada. Ya yi kyau tamkar ranar ɗaurin aurensu. An yi shagalin suna lafiya an watse lafiya. Kowa ya kama gabansa. 'Yan nesa ma bayan suna da kwana 2 da suka koma. Ciki har da su Zara da suke ƙoƙarin fara jarabawa. Bayan kwana 40, Ami ta tsaya tsayin daka wajen haɗa Suhailat kayan gyaran jiki. Mama ba bar ta a baya ba, musamman ta yi mata haɗin turare na jiki da na kaya. Suhaila saboda zaman guri ɗaya ta yi haske da ƙiba ta ƙara girma. Little B ya ƙara ya girma da wayo, kamanninsa da Safwan ya ƙara fitowa sosai. Safwan tun da Suhailat ta gama wanka yake zariyar zuwa gidan. Shi dai bai ce a bashi matar shi ba, amma dai ga dukkan alamu yana da buƙatar su a kusa da shi. Hakan ya sa Abba ya ce a shirya a mayar mishi da matarsa. Dama Ammi tun da ta kusa gama wanka take haɗa musu kayansu. Hakan ya sa ba su wani ɓata lokaci ba wajen shirya komai da nufin washe gari za su kai ta da yamma. Ɓangaren Safwan shi ma shiri na musamman ya don tarbar su. Ya sa an gyara gidan, an sauya kayan furnitures ɗin gidan. An sanya sabbi, sai kuma ɗakin Little B da ya sa aka shirya masa har da kayan wasa da komai na yara, wanda har ya taka yana amfani da su. Ya kashe kuɗi sosai wanda har Suhaila take ganin ya ɓarnatar da kuɗi ne kawai don ya ɗaukar mata hoton ɗakin ya nuna mata ta WhatsApp. Sai abu na gaba da ya yi domin ya bata surprise, ya sama mata admission a nan makaranta ɓangaren biology course ɗin da ya ɗaukar mata, domin tana da burin yin zurfi a karatu har ta zama malama. Da yake tun dawowarsu daga Makka ya sama mata makaranta ya sa ta a SS2 tare da lesson class. Lokacin da aka fara biyan WAEC ya biya mata, haka ta zana JAMB da WAEC da tsohon cikin. Lokacin da result ya fito ma bata haihu ba kuma ta samu yanda ake so. Shi yasa yanzu ya yi mata ƙoƙarin sama mata admission. Tana komawa gida za ta soma zuwa makaranta. Ya sa an nemo musu wacce za ta taya su kula da Little B. Washe gari bayan sallar la'asar Ammi da Mama suka kai Suhaila gidan mijinta. Sun samu mai aikin ta wadda Safwan ya sama mata. Lami ‘yar dattijuwa ce kuma da ganinta tana da cikar kamala dan a nitse take. Su Ammi suka taya Suhaila shirya kayanta da na Little Bilal. Sai wajen ƙarfe 5 suka tafi. Suhaila ta ji kamar ta bi su don ta ji daɗin zaman gidan sosai.
Amma wani sashi na zuciyarta tana jin tsatsagewar da take wa mijinta ba zai bar ta ta bi su ba. Haka ta jiyo zuwa ciki direct ta wuce kicin don shirya musu abincin dare. Ta bar Bilal a hannun Baba Lami. Fried rice ta yi musu, sai lemo na zallar ruwan kankana. Ta tace musu ta haɗa shi. Kiran sallar magariba ta kammala har ta jera a dining, ta miƙa wa Baba Lami nata a ɗakin da aka ware mata. Ta wuce ɗaki ta fara gabatar da sallar magariba. Tana zaune a gurin aka shiga kiran sallar isha, ta tashi ta gabatar har da shafa'i da wuturi. Sannan ta ɗora da addu'a. Ta miƙe ta shige ban ɗaki ta yi wanka. Har lokacin Bilal yana hannun Baba, bai tashi daga barci ba. Shigar ta wanka bai fi minti 5 ba Safwan ya shigo gidan. Ya fara shiga ɗakinsa ya rage kayan jikinsa kafin ya taho ɗakinta. Ya ji motsinta a ban ɗaki. Tana wanka. Jiranta ya yi ta fito daga wanka. Ganin kamar za ta ɓata mishi lokaci ya ƙwanƙwasa ƙofar ya ce, "Madam, ina jiran ki, in kin iki sauri fa zan shigo." Sauri ta ta gama don ta san halinsa zai aikata. Yana fitowa ya je riƙo hannunta ya zaunar da ita kusa da gado. Nan suka ɓata lokaci wajen gaya junansu kalaman soyayya tare da wasanninsu. Can ta ce, "Oga, ya kamata mu dakata haka, mu je ka ci abinci. A ɗauko Bilal don na san yanzu ya farka, ni yake jira." Cewa ya to shikenan my angel, ya faɗa a kunnenta yana wani kashe mata ido. Dukan wasa ta kai mishi ya ɗan saka kara kamar ya ji zafin da gaske, yana jan gefen kunnenta. Yallaɓai, kar fa ka manta inda muke fa, ya kamata a yi sauri a je a ɗauko yaron nan. Cewa ya to shikenan, ɗauko mini shi don na yi kewar shi, na ga yadda ya girma. Gasar kyau. Sai zuba kamshi suke yi, suna fitowa suka tarar da Baba Lami. Ta miƙo musu Bilal ta shige ɗaki ta bar su. Ya aika gashi a wanka ta mishi. Aiko ta rage miki aiki, dama amfaninta kenan. Ni kam ina jin kunyar sa ta aiki don na ga tsohuwa ce. A haka za ki saba domin tare za ku yi rayuwa tana taimaka miki. Kawo abincin mu ci a nan. Da to ta miƙe tana miƙa masa Bilal ta nufi dining. Sun ci abinci sun ƙoshi sannan ta wuce ɗaki, shi ma ya je ɗakinsa ya shirin barci. Ya kwanta yana jiranta. Bata wani ɓata lokaci ba wajen shirya su. Ta fito riƙe da Bilal a kafaɗarta yana bacci ta nufi ɗakin mijinta. Bayan ta shiga ta kwantar da Bilal a gadonsa da Safwan ya ajiye a gefen nasu. Kamar yana jira ta kwantar da Bilal ɗin ya riƙo hannunta. Ta faɗo jikinsa tana dariya. Daga haka suka shiga aika wa juna soyayyar da suka daɗe ba su yi ba. Da safe bayan sun nutsa ko da Suhailat ta fito ta samu Baba Lami ta yi musu breakfast. Ashe a lokacin da take barci Safwan ya fito ya faɗa mata abin da za ta haɗa musu. Suhailat ta je har ɗaki ta yi wa Baba godiya, sannan ta miƙa mata Bilal da ta yi mishi wanka ta shirya shi. Ta dawo falo suka karya tare da Safwan. Bayan sun kammala ya riƙo hannunta suka nufi ɗakinsa. Wata sabuwar soyayyar suka sake yi. Daga nan ya miƙe ya ɗauko mata takardu ya zauna gefenta yana miƙa mata. Ko da ta duba sai ta ga sunanta manne a jiki. Ganin admission ne ya sa ta yi saurin ɗago fuska tana kallon sa. Ya kanne mata ido yana murmushi. Yes, makaranta za ki fara insha Allahu. Da fatan hakan ya sa ki farin ciki. Sannan ga key ɗin motar ɗinki nan da na siya miki. Ki haɗa da ta Daddy kina zuwa makaranta. Sannan Baba Lami za ta riƙa binki tana riƙe miki Bilal saboda ki samu sakewa sosai wajen karatu. Wata ƙaran farin ciki ta saki ta miƙe ta faɗa jikinsa ta kankame shi tana dariya. Na gode mijina, hasken farin ciki. Haske na farin ciki na, Allah ya ƙara arziki ya sa ka fi haka ya kuma amintar da kai daga dukkan masu sharri. Amin matata farin ciki na kuma shalele na. Yau ka fara cika min alƙawari. Saura abu guda da na ce maka sai nan gaba za ka yi min shi. Lokacin ban faɗa maka ba abun. A kullum lokaci na naki ne, ina sauraron ki, ki faɗa min ta abin da kike so. Na san insha Allahu ba zai gagare ni ba. Ka yi min alƙawarin ko meye shi za ka yi min? Yes, in dai bai saɓa wa shari'a ba. Ya Safwan da sauri ya ɗago ya kalle ta, jin ta kira sunansa ya tabbatar abu ne mai muhimmanci, sai ya tattara nutsuwarsa. Ina jin ki. Abin da zan nema a gunka mai nauyi ne amma na san za ka fahimce ni. Ya Safwan, ina so ka Ka sani Ammi ta yi mana abin da ba za mu taɓa mancewa da ita ba, domin ta yi mana halaccin da ko ita ce ta haife mu sai haka. Ƙwarai kuwa, shi yasa nake jin ta tamkar ummata ce ta dawo gare ni. Ina son faranta ran Ammi a cikin raina, shi yasa na zame mata tamkar Bilal domin na cire mata kewarsa. Gaskiya ne, kuma na ji daɗin wannan bayanin naka domin shi ne ya ƙara min ƙaimin wajen gaya maka muradina. Wai ki faɗa mana, kin sa kina ta wani bayani, ke nake saurare. Yaya ka tuna da wasiyar Bilal da yake cewa a tabbatar da mijin Zara da za ta aura na gari ne wanda zai kula da ita? Ina tuna, ke a ganin ki wa za ta aura bayan da ta Hafiz? Ai shi ma ya cika sharuɗan aure kuma na gari ne. Ban gama magana ba ka katse ni. To ina jin ki. To dama abin da nake so da ka cika mini, ka ce kuma ko meye za ka min, ina so ka auri Zara domin kai ne mijin da ya dace ta kasance tare da shi saboda kai ɗin nagari ne. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba don jin yadda za ta ƙarshe. Shin Safwan zai yarda da ƙudurin da Suhaila ta zo mishi da shi na auren Zara? Don jin wannan ƙarashin labari sai ku biyo mu a lokaci na gaba. Don jin wannan amsa sai ku biyo mu a lokaci na gaba. Ni ce tawo kamar kullum Maman Halim nake cewa a yi saurare lafiya.